Ko kuma an ba shi hukuncin ya mutu. Me an ba shi hukuncin ya mutu? Babi ne guda za mu zo shi, shine ake kiransa al-mafaqut. Mutumin da aka neme shi aka rasa. Aka neme shi aka rasa, to shari'a akwai wasu matakai da ake bi sai a ba shi hukuncin ya mutu. Saboda haka sai a yi mai, sai a raba gadansa. To shi da ake cewa wanda za a gada shine wanda ya rasu ko wanda aka ba shi hukuncin ya rasu. Sai na biyu, wanda zai yi gado. Ya kasance akwai wanda zai yi gado, amma ba wanda zai yi gado to ai to wa za a ba kenan? To rukuni na biyu kenan. Waye wanda zai yi gado? Shine rayayye ko wanda aka ba shi hukuncin rayayye bayan rasuwar wanda za a gada. Rayayye gashi ne wani nasa ne ya rasu, shi zai gado. Ko kuma mai hukuncin rayayye shine irin kusan wancan mutum ne ba a san inda yake ba, amma da aka zo rabon gado sai aka ba shi hukuncin rayayye. Shi ma wannan a wannan mafakot din ne za mu samu labarin wannan, domin shi wanda aka neme shi aka rasa, wata ran ana ba shi hukuncin rayayye, wata ran ana ba shi hukuncin matacce. In an ba shi, to idan mutum misali mutum ne ɗansa ya ɓata, da ɗansa ya rasu, to ana nan sai babansa ya rasu. A sani uban ya rasu da ba a gadan ba. To da aka yi bincike sai ya sami labarin cewa ai ɗan nan a sanda mahaifinsa ya rasu yana da rai, amma yanzu ya mutu. To zai yi mai kenan? Zai yi gado. A'a, ɗan nan nasa a sanda mahaifinsa ya rasu, a sannan shi ya ma rashe da ya ma daɗe da rasuwa, zai gado kuma zai gado ba? Ba zai gado ba. Na ukun shine mahaifin ya rasu ba a samu labarinsa ba, yana nan da rai ko baya nan da rai. To na alƙali zai sa wani ajali, in bai zo ba sai a hukuncin ya mutu. Kuma za a hukuncin ya mutu ne tun sanda ba a gan shi ba, ba a sanda alƙali ya yanke ba. Ko da ke wannan bayanin zai zo insha Allah. To sai na uku, dukiyar da mamaci ya bari, shine rukuni na uku. In ba dukiya to gashi uba ne ya rasu ya bar ɗansa, amma uban ba shi da komai, to me zai gada? Kaga ba da bangado. To kaga dole sai an samu wannan, ga wanda za a gada mamaci, ga mai gado rayayye, ga kuma abin da za a gada. To abin za a gada ana kiranta da attarika. Ya kamata a riƙe wannan, saboda galibi in ka ji ana raban gado sai ka ji kamar ana yin zaurance. An ce attarika, ana ce attarika shine abin da mamaci ya mutu ya bari, shine abin da za a gada, abin da za a gada kenan, shine attarika. Idan babu ɗaya daga cikin ukun nan, to babu maganar gado. Wannan shine rukunan gado. To sai abu na biyu, abu na gaba, sharaɗan gado. Shi wannan akwai sharaɗi ne. In ba wannan rukunan gado, in ba shi ba za ma a gadon ba. Wannan kuma sharaɗi ne, in an cika shi a yi gado, in ba cika shi ba, ba za a yi gado ba. Sharaɗan gado uku ne kamar wancan, wanda sai sun tabbata, sun tabbata gaba ɗayansu za a yi gado. Sharaɗi na farko, tabbatar da mutuwar wanda za a gada, tabbatarwar haƙiƙa ko ta hukuncin shari'a, kamar wanda aka nema aka rasa. Ma'ana sharaɗi ne a tabbatar mutum ya mutu. Haka mutum abu zai je kotu ce da Allah zan yi gado, a ce ba za a gada, shi na zo da zan gaji babana, a ce ina na ce yana gida. A ga ta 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 a ta alƙali ya ce me, ai dole sai ya yi me, sai ya mutu. To sharaɗin gado sai wanda za a gada ya yi me, ya mutu. Mutuwa ta haƙiƙa ko kuma irin wanda ne bayani shari'a ta ba shi hukuncin ya mutu nan, an neme shi ba a gan shi ba, akwai ƙa'ida da ake yi, to wani tunda ba a gan shi ba har shekaru kaza, to wannan ya mutu, to sai a raba gadansa. Sai an samu wannan sharaɗin. Amma mutum bai mutu ba, ba za a raba me gadansa ba. Na biyu, tabbatar da rayuwar wanda zai yi gado bayan mutuwar wanda za a gada, tabbatarwar haƙiƙa ko ta hukuncin shari'a. Wanda zai yi gado shi kuma a tabbatar a sanda wanda zai gada ya mutu shi yana raye, dole sai an samu wannan.
Mutum ba zai zo gado ba, mace ta zo wurin alƙali ta ce tana neman gadon ɗanta, a ce tana neman gadon ɗanta, a ce wani ɗanki, ta ce wanda babansa ya rasu, amma ɗan nata ya riga uban rasuwa, akwai gado? To saboda haka kaga wanda zai yi gado sai an da sharaɗin yana raye a san da me wanda za a gada ya rasu. Kuma shi ma wannan a haƙiƙa ko kuma a hukuncin shari'a. Sai na uku, sanin dalilin da zai sa a yi gado. Ga mai gado, ga wanda za a gada, ga mai gado ya rasu, wanda za a gada ya rasu, wanda zai gado yana raye. To sai mai kuma dalilin da zai sa ya gade shi? Sai da wannan sharaɗin. Shi ne ke cewa sanin dalilin da zai sa a yi gadon. Kusanci ɗaya kenan. Kusanci ne ke sa a yi gado. Babana ne, kakana ne, ɗana ne, jikana ne, shiƙiƙina ne, li'abbina ne, li'ummina ne, ƙanin wana ne, ƙanin ka. To haka wannan shine kusanci. To ya kasance akwai wannan kusancin. Amma an ba wannan kusancin, ai ba za a gaji mutum ba. To sharadi na wannan. Ko auratayya, ko kuma akwai auratayya, matata ce, mijina ne, kaga wannan akwai dalili ko? Yawwa. Ko walicci, walicci zan ga me ya faru? Ai bawa na ne da na yanta shi, shine ya rasu, to shine walicci. To wannan su ake yin gado. Sai ce da sauransu. Sannan kuma amma wannan kusancin nan da sanin matsayin kusancin, domin wata nan ɗan uwan naka ne ya rasu, kuna da kusancin amma ba za ka yi gado ba saboda wani ya hana ka. Kakanka ne ya rasu, ba za ka yi gado ba tunda akwai ɗa. Ko ɗan uwanka ne ya rasu, amma tunda yana da ɗa ba za ka yi gado ba, tunda babanku yana nan ba za ka yi gado ba. Babanmu ɗaya da shi, to amma ga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya hana ka gado. To shine ma'ana sanin matsayin kusancin da rashin wanda zai sha make shi. In akwai wanda zai iya hana ka gadon, sai dai a haƙuri. Hakan nan ya zamo babu ɗaya daga abubuwan da suke hanawa a yi gado. Wani kuma zai kasance, eh, gashi za ka gaje shi ɗin, kuma babu wanda zai iya hana ka gaje shi ɗin. To amma akwai matsala, kai bawa ne, kaga babu gado. Akwai matsala, kai baka addinin musulunci, ba za ka gaje shi ba. Ka gane ko? Misali, akwai matsala, kai ne ka kashe shi, to za ka gaje shi ba. An gane? Yawwa. To shine shi kuma sababan gado. Ba nan an faɗi rukunai, an faɗi sharaɗai, sai kuma sababai. Me sababai? Wai me zai sa wane zai gaji wane? Sai ce sababan da suke sawa a yi gado. Sababan da suke sawa a yi gado waɗanda malaman musulunci suka haɗa a kai guda uku ne. Ma'ana sababan da suke sawa a yi gado wanda ga baki ɗayan malaman musulunci sun haɗu, babu saɓani a kai. Me yasa ba samu saɓani ba? Saboda nassi ne ƙarara. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, annabi ya raba gado a aikace a wannan ɗin. Su ne kusanci, auratayya, walicci. Wayannan babu saɓani. Akwai waɗanda aka yi saɓani ɗin, duk da cewa in mun zo bayanin su kuma za ka samu cewa akwai magana mafi inganci. Shine kamar wannan mun magana ko, idan ka musuluntar da mutum babu wanda zai gaje shi. Idan ka tsinci mutum yana yaro, ka zo ka rene shi, ba shi da kowa, kamar baitul mali. To irin wayannan su ne aka yi saɓani a kai, amma magana mafi inganci, in babu waɗannan su ma za su yi me? Za su yi gado. To wayannan guda uku su ne babu saɓanin malamai, saboda nassi ne ya zo a bayyane. To ga na farko, me na farko? Ingantaccen aure. Miji da mata za su gaji juna. Idan miji ya rasu, matar tana da rai, za ta gaje shi. In mata ta rasu, mijinta yana da rai, zai gaje ta. To da zarar an ɗaura aure, to ya ake gada miji gaji mace? Da zarar an ɗaura aure tsakanin ma'aurata, Kowanne zai gaji ɗan uwansa da zarar wani ya mutu, matuƙar suna tare a matsayin ma'aurata, ko da kuwa ba su tare ba, ba a tare ba, amma daura aure, ba su kusanci juna ba, amma auren da ba ingantacce ba, babu gado a tsakani. Ana ɗaura aure, an ce ka ba shi, ya baka, mun karɓa, an shaida, mun shaida, shikenan aure ya ɗauru. Ana gama ɗaura aure aka ce ai ya cika mijin, to tana da gado. Ko a ce ai mata ta ai amarya ta cika, to yana da gado, yana da gado. Ba za a ce a ai ba a tare ba, a ana ɗaura aure. An fahimci wannan karatu? To yanzu a za mu dinga shiga cikin fikihu da aka yi maganar auratayya. To ga wata matsala: mutumin da ya saki matarsa, bayan ya sake ta sai ya mutu, ko sai ya mutu ko ta mutu, to akwai gado. Idan saki ne raja'i, saki ne ɗaya ko saki na biyu, bata gama idda ba, za ta gaje shi, je gaje ta, ba saɓani akan wannan. An fahimci wannan? Idan saki ne ba'i ne, saki ne na uku, babu kome, wanda sai an sabon ɗaura aure. Me saki abin nan? Saki ne na uku, to ko ta gama idda ko bata gama idda ba, babu me aure. Saki ne sakin alkali, alkali ne ya raba auren, ta gama idda bata gama idda ba, ba me. Kuli'i aka yi, ita ba shi a tafa shi kanta, ta gama idda ba ta idda ba, ba za a yi aure ba, babu gado tsakaninsu. Ma'ana duk lokacin da yake miji zai iya dawo da matarsa, sai ɗaya ya mutu, to kowa zai gaji kowa. A sanda wani ba zai iya dawo da ita ba sai da sabon ɗaurin aure, to wannan in ai saki babu me, babu gado. A in tana da ciki, ai tana da ciki, ai sai ta gama, sai ta ajiye cikin nata sannan me. In tana da ciki amma ciki ne ba'i ne, babu aure. Amma an ciki ne raja'i, akwai me, akwai aure. Sai dai ɗan cikinsa kuma zai yi gado. Ko saki uku ne, in dai da ciki, saki uku ne da ciki, ba za ta gaje shi ba, ai babu komai. Ai a sannan ba zai iya dawo da ita ba. Abin za ku fahimta ka'idar, zai iya dawo da ita, zai iya, to akwai gado. Zai iya dawo da ita, a'a, to babu gado. To ko tana da ciki, saki uku ne, ko tana da ciki ta yi hul'i, ko tana da ciki alƙali ya raba auren, ba gado a tsakaninsu. Sai dai ɗan cikin ne kawai zai gado, amma ta ba ta gado ba. An fahimci wannan karatun? To misali za a fahimta mai ɗan wahala a ciki shine idan mutum yana rashin lafiya, rashin lafiya mai tsoratarwa, sai ya saki matarsa, sai ya mutu a wannan rashin lafiya mai tsoratarwa, malamai suka ce za ta ci gado, za ta ci mai gado, amma rashin lafiya wance mai tsoratarwa. Haka nan idan mutum yana rashin, me yasa aka yi wannan ka'idar? Saboda daga cikin ilimin gado akwai hana zalunci. Wani in ya ga yana rashin lafiya mai tsoratarwa, to ba a so a fitar da wanda ike ciki ko a shigo da wanda baya. To bari mu abin da sai ce a duba littafi, hukuncin matar da aka saka. Idan miji ya saki matarsa saki na kome, a talaqur raja'i, sai mutuwa ta samu ɗayansu, to lalle akwai gado tsakaninsu, matuƙar matar bata gama idda ba. An ji ko? Amma idan ta gama idda, mijin bai dawo da ita ba, to alaƙar auratayya ta yanke, saboda haka babu gado tsakaninsu. Idan kuma saki ne da babu kome, at-talaqul ba'in, wanda babu damar ya dawo da ita sai da wani ɗaura aure, to babu wata alaƙar aure a tsakani. Don haka da zarar wani a cikinsu ya rasu, babu maganar gado a tsakaninsu. Ta gama idda ko ba ta gama idda ba, duk ɗaya ne. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa mutumin da ya saki matarsa saki ba'in wanda babu kome a cikinsa, Amma akwai zargi ko tuhuma akan ya sake ta ne don ya haramta mata gado. Ta yaya? Shine ya sake ta a halin rashin lafiya mai tsoratarwa ko matsananciya, da zarar da cewar za ta gaje shi wajen malamai, saboda dalilai kamar haka. Na farko, labarin da Imam Malik da Baihaqi da wasunsu suka rawaito cewa Abdurrahman dan Aufin radiyallahu anhu ya saki matarsa Tumadiru bintul Asbag al-Kalbiyya a halin rashin lafiya, saki mara kome, sai ya rasu tana idda. Sai Usman dan Affan, khalifa kenan, ya tabbatar mata da gadon Abdurrahman dan Aufin bayan ta gama idda. Hukuncin kuma ya shahara a tsakanin sahabbai, ba su yi masa inkari ba. Ma'ana sahabbai sun wani abu ne sananne a wajen wa sahabbai, tana ga manyan manyan sahabbai, su Ali bin Abi Talib, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Abbas, manyan sahabbai su abin nan, an gane ko? Saboda haka, saboda me wannan shine na biyu, saboda hana, ga dalili na biyu, saboda hana wata hanya ta yin barna, yanda wasu za su dinga amfani da hakan su cutar da matansu, su hana su yin gado. Don haka sai a tabbatar musu da gado saboda toshe waccan kafar ta zalunci. Malamai suna kiran wannan ka'idar da saddu zara'i, wato toshe kafar barna. An ce toshe kafar barna shine ma'ana akwai yiwuwar akwai wanda ba shi da lafiya matsananciya, ya sake ta ba don ya haramta mata gado ba, kamar shi Usman bin Affan, a shi abin Abdurrahman ibn Affan, kyakkyawan zaton ya sake ta ne ba don ya haramta mata gado ba. To amma me yasa aka ɗauki wannan ka'idar? Ba za a iya tantancewa tsakanin wannan ya sake ta don ya haramta mata gado ko wannan a'a. To sai aka mana shi ka'ida guda ɗaya: in dai ya sake ta a rashin lafiya mai tsoratarwa, tunda akwai wannan zargin, to bari a toshe kafa. Me a toshe kafa? Don kada mutane su dinga amfani da wannan damar. Mutum yana ganin kawai ya ƙarshe lafiya matsananciya, sai ka cewa kaga bari ya bi wannan matar, bari ma ko ce da ba za ta ci gado ba, haka kuru dan zalunci. Ka san wasu ba su da imani dan zalunci. To saboda wannan saddar zari'a, toshe wannan barnar, shi yasa ko da mutum ya saki matarsa a wajen Allah ba da niyyar kada su gado ba, kamar shi Usman Abdurrahman ibn Auf, to amma dole za a gabata gadon. Saboda me? Domin kada wasu ɗauki wannan damar su dinga yi. Shine sadda zari'a. Na uku, labarin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Umara, Allah ya ji da shi, cewa Ghailanu dan Salama as-Sakafi ya saki matarsa, ya kuma raba gadon sa tsakanin 'ya'yansa. Kashin wani abin da yake nan, gadon sa ya ɗauko duk duke sai ya raba 'ya'yansa, ita kuma ta kuma sai ya sake ta. Sai labari ya isa wa Khalifa Umar dan Khattab, sai ya ce lalle ina zaton cikin abin da shedan yake satowa na ji, ya jiyo mutuwarka, sai ya jefa hakan a zuciyarka, mai yiwuwa ba za ka daɗe ba ko shi sa ita aka haramta mata. To na rantse da Allah, ko ka dawo da matarka, ko kuma ka kuma dawo da dukiyarka, ko su ma na ba su gadanka, matan naka, da kuma yi umarni a jefe kabarinka, mana an ka mutu, kamar yadda aka jefe kabarin Abu Rigal. Amma malamai sun yi saɓani izuwa har yaushe ne matar da aka saka a irin wannan hali take da damar cin gado, domin in aka yi sakin ko saki fa yayo, in aka saki saki yayi mai yayo ta saku. To amma magana gado, in dai rashin lafiyar mai tsoratarwa ce, to wannan shine akwai matsala. Amma ma mai tsoratarwa bace ba, kawai ɗan mura ce, ɗan ciwon kai ne, wannan babu damuwa. Amma in mai tsoratarwa ce wadda a koyaushe da yana iya mutuwa, to wannan shine ake wannan tuhumar. To shine wannan ake yi. To idan ya sake ta ɗin, sakin ya yiwu, har wani lokaci ne da in ya mutu za ta iya gadarsa? Sai ce amma malamai sun yi saɓani har zuwa yaushe ne matar da aka saka a irin wannan hali take da damar cin gado.
A mazhabar Hanafiya har ta gama idda. Hanafiya sun ce har ta gama idda. A mazhabar Hanabila suna ganin har zuwa lokacin da ta yi wani aure. Ma'ana inda ba ta yi aure ba to za a, amma in ta yi wani aure shikenan. A mazhabar Malikiya kuwa suna ganin za ta yi gado a kowane lokaci, ta gama idda ko ba ta gama idda ba, ta yi wani auren ko ba ta yi wani auren ba, ko ta yi aure, matuƙar dai wannan rashin lafiya ce, to ana bi. Malikiya sun tsananta ko? Yawwa, idan kuwa Allah ya kaddara ita ce ta riga shi mutuwa, to yawwa, to kuma da ya sake ta din kuma sai ta mutu kuma shine. To idan kuwa Allah ya kaddara ita ta riga shi mutuwa a wannan hali, to ba zai gaje ta ba, domin ta yi ba babu wannan ta dalala, amma ita za ta me za ta gashe shi a bisa haduwar malamai gaba ɗaya, ba za ta gaje shi ba. To alhamdulillah. To wannan a cikin sababan gado mun yi me a wannan auratayya ko da kuma maganar saki. To sai kuma na gaba za mu kuma haduwar dangantaka da kuma walici da kuma shi ma bidiyon da yake ciki. Allah ya ganar da mu. Na
Shi alƙali shi da mai saki kawai sai dai ya raba.
Ba shi da damin me?
Ba shi da mai saki sai dai kawai ya raba.
Ai to ya saki ya raba duk ɗaya ne. Rarrabawa yake yi, raba yake yi, ya raba auren wani da wani, rabawa yake yi.
Shi ba zai ce saki ɗaya ba.
A ba zai yi ba, raba aure yake yi. In ya raba kuma to ba dama miji ya dawo da ita, sai in ta gama idda suna yin sabon ɗaura aure. Amma an alƙali ya raba aure babu kome, sai ta gama idda a zuwa a sabon mai ɗaura aure. Ƙwarai kuwa. Na.
Kamar shi mamaci da aka ce idan bayan irin wannan tafiya ana tunanin ya mutu ko an yi wannan rabon gado. Sai wannan maganar shekaru daga baya, bayan an gama raba gado da magada, sai kuma aka ji labarin an gan shi ko da bai dawo ba. To ya wannan gadon yake kuma?
Shi sa in ce da kai akwai babi guda akan wannan, shine mirasul mafaqut, gadan wanda aka nema aka rasa, yanda zai yi gado da yanda za a gaje shi. Wani ya zo ma ba a gan shi ba shekara shekaru, an ɗauki dukiyarsa an raba, matarsa ta yi idda, matansa sun yi idda, wasu ma sun aure su, matarsa wani ya auri matarsa, dukiyarsa an raba, can ce gashi ya dawo. To shine idan ka duba littafin, ka duba mirasul mafaqud zaka gani. Wannan mun dan jefo ne saboda mun dan kawo abin nan, amma babi guda za mu karanta a nan, mirasul mafaqud shine wanda yake aka neme shi aka rasa, yaya za a gaje shi, yaya za a shi ma ya gado. A yanzu mu muna da wannan mas'ala. Akwai kanwan malam Hajiya Hassana wadda ta rasu kwanakin baya. Akwai ɗanta da ba a gan shi ba yau shekara 11, 13. Ita kuma ta rasu kwanan nan ko shekara ba abu ba. Eh, to kaga to wannan shi ne ka cewa mafqud. To wannan sai an ji gun alkali, akwai abin da alkali zai yi itibari sai ya abin nan. Irin wannan gadan ma kaga ai ba za ka raba a gida ba, shi yasa ga sai ka je alkali. Shi alkali in ya yanke ya ce ya ba da hukuncin ya rasu aka raba shi kenan. To a gani in ya dawo kuma za ka ji a cikin abin, amma da taƙaice in ya dawo shine abin da yake a hali a hannu sai a mayan masa na dukiya, abin da kuma babu kuma sai ya haƙuri. Na'am, na'am, ana zuwa. Eh,
Wani ya fi shekara 10 ya ɓata, sai da ya shekara 70 ya dawo.
Ƙwarai ana samu sosai, ƙwarai ana samu. Shi gashi ya dawo. Ai za mu ji in mu zo babun za mu ji inda ke faruwa. Na
Ala gata mana, mutum ne bai haihu ba, sai dai ɗauko yaro daga gidan marayu.
na eh. Eh.
Bayan sai Allah mai kuma rasuwa, to yaron nan kuma bai san cewa wannan ba mahaifinsa ba ne.
Na.
Zai gaje shi ko bai zai gaje shi?
A ba zai gaje shi ba, ba zai gaje shi ba.
Wannan yaron mai da shi kan za a yi kenan ko ba
A me mai da shi? Ai ya kawo shi, shikenan inda ya riƙe shi In akwai bayan Allah sai a ci gaba da riƙe shi. Ka gane? Sai a ci gaba da riƙe shi, amma maganar gado ba zai gaje shi ba, domin babu wani dalili na shari'a da zai gaje shi. An gane ko? Ba zai gaje shi ba. An gane? Abin ma da ake magana da sai dai shi wanda ya mutu ɗin a ce zai gaji wannan yaron, shi ne wasu malamai suka cewa eh, zai gaje shi, kamar ɗan tsintuwa ne. Amma shi ɗan tsintuwa ba zai gaji wanda ya tsince shi ba. Amma shi wanda ya tsince shi, a magana wajen malamai, in ba shi da kowa to zai gaje shi. Shi ma ɗin bayan in ɗan tsintuwan ne, sai shi a'a, ga wani ɗan uwansa, to zai gaje shi ba. Ko da ko ba ɗan uwan nasa ba mai gado ba ne ba, ba cikin magada, a ce ga wani wanda yake wato ɗan ƙanwar mahaifiyarsa ne, ɗan ƙanwar mahaifiyarsa, ɗan ƙanwar mahaifiya baya gado ko? To ya zama zuwa arham. To ko shi na nan ko in ka tsinci mutum ko ba za ka gaje shi ba. Maganar ɗan tsintuwa shine ma'ana ba a samu kowa nasa ba, amma shi wanda aka tsinta ɗin ko ba zai gaji na saman ba, ba zai gaji ba. Saka wannan babu gado a tsakaninsu. Sai a faɗa wa yara, a ce yaran ka yi haƙuri, ba babanka ba ne ba, eh, ba za a ba shi ba. Allah gafa. To na'am. Eh, na'am. Eh, shi ma ba zai yi ba. Ai shi ma haka ne. Ma'ana mutum ne yake rashin lafiya mai tsoratarwa, sai yi aure, ba su gadon ba, ba ta ci ba. Allah gafa. Ga sa sabon tsada inda kan suke ɗan sai ya yi gado. A to a sai ya ce aure ya yiwu, to ɗan sai ya yi gado. Amma rashin lafiya mai tsoratarwa ana hana wani ya shigo, amma in ya samu da, to ɗan nan ya za ka yi da shi? Dole ka ba shi gado. Idan ita wannan akwai tuhuma a auren, amma shi ran fa ba tuhuma. Allah ya gafarta mana, Allah kuma duba rahama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Allah ya azumi da aka yi, Allah ya karɓa mana dukkanin alheri, Allah ka ba mu. Wani bawan Allah yana neman addu'a, gobe za shiga kotu, Ubangiji Allah ya bashi nasara. Allah ya kare dukkanin abinki, Allah ya kare dukkanin abinki. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.